أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مامون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهادتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina farawa da gaisuwa wadda addinin musulunci ya shar'anta karanta wa juna a duk lokacin da muka sadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne azumin Ramadan 2 ga wata, jiya 1 ga wata, yau 2, hijira shekara 1445. Mun soma tafsirin Alƙur'ani mai girma a jiya na wannan shekara ta miladiya, shekara 2024. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai rahama da jin ƙai ya ƙara taimakon mu, ya mana jagora cikin abin da za mu yi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan shekara, kuma ya ɗaura mu akan daidai mu yi fassara kamar yadda magabata suka yi. Jiya an yi jawabai na buɗewa da jan hankali. Ina ƙara jaddadawa cewa za mu fi mai da hankali wurin ƙara kira ga al'ummar musulmi su ƙara riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karatunmu ya je ya dawo zai fi ba da kulawa akan tsayawa a littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah su tabbata gare shi.
Wannan shine babban manhaji na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kuma mu ƙara nannaga da jaddadawa kan kira ga al'ummar musulmi su haɗa kansu. Babu abin da zai taimaki al'ummar musulmi duk inda suke sai sun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shi yasa duk inda muka tsaya sai mun jaddada wannan kira. ‘Yan uwanmu a duk inda suke, ko ina suka samu kansu, muddin dai mutum na da'awar bin Alƙur'ani da sunna, domin zama abu guda. Ko ya kira kansa ɗan izala ko bai kira kansa ɗan izala ba, in dai Ƙur'ani yake bi da sunna, ɗan uwanmu. Constitution na izala ma ya nuna duk mutumin da ke kan Alƙur'ani da sunna to ɗan wannan ƙungiya ne. Saboda haka nake kira ga sauran ƴan uwanmu su ma da suke kaiwa da kawowa, kullum ake taƙaddama, su ce mana, su kira mu da suna iri-iri. Ina dai ƙara jaddadawa, ba a ƙara maimaita irin abin da ya wuce in Allah ya yarda.
Na'am.
Wannan ya wuce. Kuma ko ba komai, kamar yadda na faɗa na sake faɗa, in dai za mu iya haɗuwa irin haɗuwar da sauran ahalus sunna na ƙasashe makwabta suka yi, ai da mun cire kitse a wuta wa al'ummar musulmi ahalus sunna a wannan ƙasa. In ka shiga Nijar za ka samu ƙungiyoyin ahalus sunna daban-daban. Ihya'us Sunna suna nan, Kitabu wa Sunna suna nan, Ahalus Sunna wal Jama'a suna nan. Amma in suna taron su, in kitabu ce take taron, sai kaga ƴan Ihya'u sun zo da kuma ƴan ahalus sunna sun zo. Saboda haka taron an san nasu ne, amma ƴan uwansu sun yi musharaka tare da su, sun nuna fuskokinsu a wurin wannan aiki na alheri. Me zai ci mu? Me zai hana mu irin wannan? Mu riƙa sanyawa junanmu abin da zai sanya mu farin ciki da murna a duk lokacin da ka gamu da wani ɗan uwanka mai bin Alƙur'ani da sunna. Sai dai shaitan ba zai bari ba, shaitan ba rago ba ne. To a yi ƙoƙari a yaƙi shaitan don a zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah shi ba mu ikon samun haka. Kuma dole sai mun daure, sai mun yi haƙuri da jefa kalmomi wa juna. Wannan ya faɗi wannan kalma, wannan ya faɗi wannan kalma, kuma ta hanyar social media yana ƙara tasiri. In ba zan ji wani kalma na suka da zagi da cin mutunci a bakinka ba, kai ma ba za ka ji a bakina ba, ai mun haɗu. Saboda haka ina fata Ahlus sunna da inda suke su yi wa junansu uzuri. Ba zan gushe ba, har yanzu ina ƙara jaddada addu'ar da nace jiya a yi akan malamin nan da aka kashe a jihar Zamfara, shugaban majalisar ƙungiya ko shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya a Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan Mada, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Ko ya ta addu'a, duk wanda yake da hannu cikin kashe wannan malami, Allah ka tona mishi asiri.
Amin.
Allah kai mana magani su.
Amin.
Masu niyya su yi kisa ga maluma a ko'ina su, Allah muke barin ka da su, Allah kai mana maganin su. Sannan har yanzu ina ƙara kira gare mu, lokaci ne na tausaya wa marayu, kullum muna yi, amma a ƙara. Marayu suna da buƙatar a taimaka musu, musamman ma wannan lokaci da ake cikin wahala. Akwai zafin gari, akwai karyewar tattalin arziki a ƙasa, akwai taɓarɓarewar tsaro. Shi maraya wanda ke kulawa da tsaronsa da tattalin arzikinsa, da ya gan shi ya samu kwanciyar hankali, Allah ya ɗauke shi ba shi. Kai da kake raye a matsayinka na musulmi, ka zamanto amana ga wannan maraya musulmi. Sai da manzo Allah ya ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai kulawa da maraya kusa muke cikin gidan aljanna. Qur'ani ya ce fa wa amma yatima
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila
وأما السائل فلا تنهر.
Saboda haka kenan kaga Allah madaukakin sarki na magana akan wato maraya.
Kada ku yi wa maraya ƙaharu, hakkinsa ku hana shi, ko ya zo neman wani taimako ki ba shi, ko ku mishi tsawa, ko ku walakanta shi. Kada ku yi haka. Sakamakon wannan, mukan sanya rana don buɗe asusun marayu. To a wannan shekara al'amarin ba haka yake ba.
Na'am.
Kowace rana rana ce ta marayu. Duk abin da Allah ya baka ko nawa ne, mu riƙa sanyawa asusun nan har zuwa ran da za mu raba musu. Ina fata duk wanda yake da niyyar tallafawa maraya kullum in ya zo da shi ya kawo, za mu sanar wani dan wani ya ba da sadaka wa maraya kaza don al'umma su yi mishi addu'a. Kuma za mu sanar da account number na marayu kullum, wanda yake so ya sa wani abu daga ko'ina ya saka. Za ku yi mamaki, akwai waɗansu daga Amerika, waɗansu daga Ingila, waɗansu daga Germany, duk suna bibiyan wannan karatu. In an yi magana maraya suke da Allah tura musu account number su. Ya za a yi mutumin Amerika ya riga ka sanya wa maraya tallafi kana nan a Najeriya, ya riga ka sanya tallafin maraya kana jihar Adamawa, ya riga ka sanya tallafin maraya kana Abuja? Ya kamata mu tausaya wa marayunmu. In mun yi haka sai Allah ya tausaya mana. Allah ka ƙara tausaya mana.
Amin.
To karatunmu zai yi waiwaye a don tafiya. Suratul Ma'arij.
Na'am.
Nan muka kwana ƙarshen sura. Ayoyi na kusa da ƙarshe muka kwana. Allah madaukakin sarki ya yi magana akan ɗabi'o'i irin na ɗan adam. Mun san kuma surar tana karantar da mu tsoratarwa na yinin alƙiyama. Don haka ɗan adam na da wani ɗabi'a da wani hali, kowa na da irin wannan hali. Ina da shi, kana da shi, alarama na da shi, kuna da shi, muna da shi, kowa na da shi.
Na'am.
Amma sai Allah ya istisna'in waɗansu bayi waɗanda wannan ɗabi'a to ban da su, kuma Allah ne da kansa ya tsarkake su, don ba ka samun tsarkaka sai Allah ya ga dama ya tsarkake ka. Zuciya, zukatan bayi na hannun Allah, yana juyawa yadda yake so. Shi yasa ya ce qad aflaha man zakkaha wa zakara isma rabbihi.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Man tazakka. Haka. Yaya?
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Yaya? Saboda haka mutane suna da irin wannan ɗabi'a na son duniya. Bal tusiruna hayatar duniya, kun zaɓi rayuwar duniya. Kowa na son kansa, yana son ya handama, ya yi babakere. Amma akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki su sai ya tsarkake su. Qad aflaha man zakka, duk wanda Allah ya tsarkake shi to ya ci nasara.
تزكى.
Qad aflaha man tazakka. Saboda haka Allah madaukakin sarki duk wanda ya tsarkake shi to wannan shi ya samu fa'ida, shi ya ci nasara. Kenan in ba wanda Allah ya tsarkaka ba, ba wanda yake samun tsarki sai wanda Allah ya tsarkaka. To shi yasa ya ce innal insana khuliqa halu'a idza masahu sharru jazua wa idza masahu khairu manu'a, sai ce illa al-musallin. Ɗabi'a ne na ɗan adam. Ɗan adam na da wannan ɗabi'a da wannan hali. Duk lokacin da ya zamanto alheri ya same shi zai yi shiru, ba wanda ya sani. Amma in sharri ya same shi kowa sai ya ji, wallahi ana cikin wani hali, ka yunwa, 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 kowa na magana yunwa. Amma wanda ya samu rufin asiri, da ana cewa yunwa, yunwa, shi ya yi wani kamu sai ka ji ya shiru, baya faɗa. Yaya ake ganewa? Sai kawai a ga yana rusa gida, ya canza gini, Ya canja riga, kwana-kwanan nan ya yi aure, a ce ai yanzu ana gayyata, zai ƙara wata mata, ya canja moto, ya ba mai bayani, shiru kake ji. Da kuma tare da shi ake ce ka akwai wahala. Saboda haka ɗan adam ne halinsa. Ku duba ko ƙirga kuɗi mutum yake, yana cikin kirgawa sai ya so magana wasu mutane suna zuwa, sai ya haka. Me yayi? Ya ɓoye, baya so a gani. Don haka in ya samu alheri ya yi shiru, in bala'i ya same shi ya gaya wa kowa, yana son a taya shi, a tausaya mishi. Amma in ya shiga jin daɗi ba kowa yake so ya sani. Saboda haka ɗabi'a ne na ɗan adam, innal insana khuliqa halu'a. A wani aya ma Allah ya ce innal insana la yatgha.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Ya yake Allah rama?
أن رآه استغنى.
Na'am.
إن إلى ربك الرجعى.
Kalla innal insana la yatgha. Lalle ɗan adam yana yawan ɗagawa, mai ji da kai, yana da girman kai, yana ji cewa shi wani ne. Me yasa yake haka? An ra'ahu istaghna. Saboda kawai ya ga ya samu dukiya, ya samu wadata. Ɗabi'ar ɗan adam ne. Har yanzu Allah ya ce innal insana la zalumun.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci. In an bashi zai yi zalunci, ya yi kafirci, in ba tare da tsayawa an nuna mishi ga abin da Allah ya ce. Baka gani ba ko cikin Yahudawa sai da Allah madaukakin sarki ya gwada mana irin ɗabi'arsu. Akwai wanda in ka bashi amana a cikinsu na dukiya mai yawa zai dawo maka da shi saboda tsoronsa da Allah da shi ma baya son ka zalunce shi. Akwai wa minhum man in ta'manu bi dinari.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Amma kuma akwai wasu.
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Wai saboda me suke haka?
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل.
Wa min ahli alkitabi man in ta'manu bi qintarin yu'addihi ilayka. Akwai daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wanda in ka bashi qintar, in an ce qintar dukiya mai yawa. Akwai wanda in ka bashi ko shekara nawa kai in ka dawo ba zai yi musu ba, zai baka dukiyarka. Akwai wasu masu amana cikin su, amma a cikin su har yanzu akwai azzalumai. Akwai wanda in ka bashi dinari ɗaya, ka ce mishi ajiye min wannan, ka bashi naira ɗaya, ba zai yadda ya ainihin wato iya riƙe wannan dinarin ba sai ka tsaya a kansa, ma'ana zai cuce ka. Wa minhum man ta'manu bi dinarin la yu'addihi ilayk.
لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Sai wanda ka tsaya a kansa sosai, illa ma dumta alayhi qa'ima, sai kana kaiwa kana kawowa, an rubuta alƙawari, an rubuta amana kafin ya iya bayarwa. Saboda daga cikinsu mai irin wannan ɗabi'a yana ganin cin dukiyar mutane ba komai ba ne a wurinsa. Har yanzu a cikin musulmi akwai waɗansu sufaye masu bin wasu ɗariƙoƙi wanda shi kullum karɓan bashi yake, idan ya ci bashin ka baya biya. Me yasa ba zai biya ba? Shi ya amince in ya je lahira shehunsa zai biya mishi. Don haka da yawa in ya karɓi dukiyarka ya ci, in ka ce Allah ya ce ai ba damuwa. Kenan kaga wanda yana ƙaryata ne kiyama. Shi saboda haka yana jira ne wai in an je lahira Shehu zai biya mishi bashi. Akwai wanda yake ganin cewa shi zunubi ma in bai yawaita yin zunubi ba, to wato abin da yake aikatawa zai cinye mishi lada. Saboda yana ganin yayi wani salati, yawaita yin salati, to in baka yi zunubi da yawa ba, Zai zamanto wato a yinin alkiyama za ka tashi ladanka na ƙasashe ne, saboda in kana zunubi da yawa, salati ɗayan kayi maganin wannan zunubi. Kaga wannan yaudarar kai. Saboda haka wajibi ne mu gyara, mu ji tsoron Allah. Ɗan adam na da irin ɗabi'a na handama da babakere. Innal insana la yatgha ar'ahu sagal. Da bai da komai, amma da ya samu kuɗi sai ya gaira ji da kai, da ya samu mulki sai ya canja. Saboda haka innahu kana zaluman jahula. A wani aya Allah madaukakin sarki ya ce innal insana, ai wato shi dan adam, kamar da yake wa hamalahu al-insan innahu kana zaluman jahula.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Sai me faru?
وحملها الإنسان.
Don menene?
إنه كان ظلوما جهولا.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya halicci amana, sai bijiro da amana ala samawati wal ardi wal jibal.
Na'am.
Aka bijiro wa sama da amana, ta ce ba ta iya ɗauka. Aka bijiro wa duwatsu, suka ce ba su iya ɗauka. Aka bijiro wa ƙasa, ta ce ba ta iya ɗauka. Aka ce wa ɗan adam to ga amana, sai ya sunkuya ya ɗauka. Shi ne malam Bahaushe ke ce jiba ɗau kayan nauyi. Me yasa ya ɗauka? Innahu kana zaluman jahula. Ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Da ya san abin da ke cikin amana da bai ɗauka ba. Ɗabi'ar ɗan adam ne handama da babakere. Allah ya ƙara tabbatar da haka, innal insana li rabbihi lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود.
Har yanzu ya yake?
وإنه على ذلك لشهيد.
Sannan
وإنه لحب الخير لشديد.
saboda haka innal insana li rabbihi lakanud. Dan adam mai yawan butulcewa ne wa Allah. Allah ne ya halicce shi, ya yi maka komai, amma ka butulce mishi, ka ƙi bauta mishi. A ce ka bauta wa Allah kana kokonto, ka kama wani ɗan adam irinka ka ce wai shi za ka bauta wa ka bar Allah. Na ga wani irin ‘yan haƙiƙa ya ce in je alƙiyama idan aka sa shi aljanna, sai Shehu Ibrahim ya leko, sai ya ce mishi kar ka shiga aljanna, zai kauta. Ya ce wallahi sai ya fasa shiga aljanna ya tafi wuta, saboda ƙaunarsa gawa ga Shehu Ibrahim. Kuma ya ce idan aljannan ya leƙa ba Shehu Ibrahim, to shi gwanda ya je wuta. Kaga ya koma bautan wa yake?
Shehu.
Shehu. Innal insana li rabbihi lakanud. Dan adam ga ubangijinsa mai butulci, yana yawan butulcewa. Ka je kabari, wanda ke cikin kabarin ya mutu, da za a tashe shi a ce me yake so, zai buƙaci a bashi dama ya nafila ko raka'a biyu ya sake mutuwa. Kai da kake da dama, Allah ya baka rayuwarka, ka yi bautan Allah, ka yi sallah da yawa, amma sai ka bar masallaci ka je makabarta ka sunkuya kana roƙon wanda ke cikin kabari. Wanda ke kabari da zai ɗaga hannu ce ya Allah na tuba ka gafarta mini, sai Allah ya ce lokacin ya wuce. Lokacin da zaka roƙi Allah a kabari ya gafarta maka ya wuce. Wani lokaci ne lokacin da yake da rai. Amma da ɗanka zai ɗaga hannu ya ce babana wane Allah ka gafarta mishi, sai Allah ya kai rahama kabari, saboda ɗanka na raye. Shi yasa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath. In ɗan adam ya mutu aikinsa ya yanke sai guda uku. Sadakatin jariya, ya mutu ya bar sadaka mai gudana, ya gina masallaci irin wannan. Kullum in mun zo irin wannan lokaci sai mun yi wa Alhaji Baballo addu'a.
Allah akbar.
Ce Allah ya gafarta wa Alhaji Baballo, Allah ya mishi rahama.
Saboda shi ya fara assasa wannan masallaci. Gidajensa ake haya, ya fi da 'yan haya, yana samun maƙudan kuɗi, ya ce a'a, zan yi wa Allah. Bayan ya gina masallacin, duk garin nan ba masallaci mai air condition sai wannan lokaci. Masallacin ya zo ya mana kaɗan, haka ne ko ba haka ba? Wannan ba shine masallacin da Alhaji Babalo ya gina ba. Wannan shine masallacin da Admiral Murtala Nyako ya gina. Amma waye asali? Alhaji Babalo. Da aka samu masallaci, har shi Admiral Murtala Nyako ya yi sha'awan ya zo ya yi sallah tare da mu tun kafin ya zama gwamna. In ya zo sai ya yi sallah tare da mu a ina? A waje ba ya shigowa. Daga ƙarshe ya ga masallacin ya yi kaɗan, ya kira ni, ya ce liman, ina so masallacin nan a sake gina. Na ce Allah ya taimake ka Admiral, muna godiya.
Na'am.
Yaya za a yi? Muka ce to gidajen da suke nan gidaje ne na wasu mutane, sai an saya an nemi ƙari. Ya ce ni dai zan gina amma ba zan saya muku fili ba. Muka zo muka riƙa neman taimako, sai da muka samu wasu gidajen muka saya. Sannan a lokacin Alhaji Babalo ya ce in ya kama har gidana da nake ciki a rusa, na ba da gidana fi sabilillah. Kafin ya mutu sai da ya rubuta wasiya cewa gidan nan da yake ciki nan ma ya ba wa masallaci, ba wa Allah. Saboda haka aka yi wannan aiki, aka samar da filin. Muka ce mishi to yanzu fili ya samu. Ya ce to bari in ɗauko kuɗi in baka a je a gina. Na ce a kar ka ba mu kuɗi a hannu, nemo waɗanda suka saba maka gini su zo su yi ginin, saboda in ka ba mu, in farashi ya canja ina za mu koma? Amma in mutanen ka ne suka saba maka gini, su iya komawa su ce an samu bambancin farashin kaza, ka sake cika. Ce lalle liman kayi hikima, lalle ko in na baku na salame ku ban ƙara sake zuwa. Daga nan ya kira ƙarinsa, shi ma ya rasu, Alhaji Musa, Allah ya ji kansa. Alhaji Musa Nyako ya zo da shi ake wannan ginin, yana hawa sama har aka gina wannan masallaci aka samar da shi. Don haka wanda ya fara ginin masallacin, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladansa duk da an rusa wannan masallacin. Shi ma wanda ya yi ginin Allah zai ba shi lada. Wanda ya ba da gudumawa kowane iri haka za a gina wa kowa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna.
Na'am.
Wanda ya gina masallaci wa Allah, Allah zai gina mishi gida aljanna. To kai baka da halin gina masallaci. Mai gina masallaci ya gina, an gina mishi gida aljanna. Kai ma annabi ya ce duk mutumin da ya kiyaye sallah a masallacin, ya yi raka'a 12 kowane rana, hadisin Ummu Habiba kullum muna karanta muku. Manzo Allah ya ce wanda ya kiyaye raka'a 12 a kullum banda farilla, banda sallan asuba farilla ne, azhar farilla ne, la'asar farilla ne, magariba farilla ne, lisha farilla ne. Bayan su sai ka ƙara raka'a 12 a yini ta ɗauwa'i. Yaya ake yin su? Raka'a huɗu kafin azhar, ka yi biyu ka yi sallama, ka sake biyu ka yi sallama. In an yi da azhar ka yi biyu ka yi sallama, sun zama nawa? Shidda. Bayan magariba ka yi biyu, sun zama nawa?
Takwas.
Takwas. Bayan lisha ka yi biyu, sun zama nawa?
10.
10. Kafin asubahi ka yi biyu, sun zama nawa? 12. Annabi Muhammad
Sallallahu
ya ce wanda ya kiyaye wa'annan rakawoyi 12 kullum yana yin su, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a aljanna. Kenan ba a yi wa kowa rowa ba. Mai hali an gina mishi gida aljanna saboda ya gina masallaci. Kai kuma baka da halin gina masallaci, kai raka'a 12 an gina ma gida a cikin gida aljanna. Ba ma wannan ba, wanda bai taɓa zuwa aikin haji ko umra ba, bai da hali, sai annabi ya ce to ga aikin haji da umra a garin ku kuma cikakke, Wanda ya zauna bayan sallan asubahi a masallaci yana ambaton Allah har rana ta fito, da rana ta fito ya tashi yana nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin hajji da umra cikakke cikakke cikakke, in ji manzon Allah. Kenan akwai hanyar samun lada da yawa a addinin musulunci wanda zai kai ka zuwa gidan aljanna. To kenan dan adam in yana kabari ya roki Allah ya gafarta mishi, sai Allah ce a'a. Amma idan aka mishi addu'a ko ya bar sadaka mai gudana ko ilmun yuntafa'u bihi, ya bar ilmi da ake amfana. Duk lokacin da ka saurari wa'azi, ka ji Sheikh Jafar Mahmud Adam yana wa'azi, sai ka yi addu'an Allah ya ji kansa. Kwana kwanan nan Malam Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi, da ka ji wa'azinsa sai a bashi lada. Sheikh Abubakar Mahmud, da ka karanta littafinsa ko ka saurari wa'azi sai a bashi lada. Aw waladin salihin yad'u lahu bil maghfirah, ko ka bar ɗa da yake ma addu'a, kana samun lada har a cikin kabarin. Allah ka azurta mu da haka.
آمين.
Don haka ƴan uwa, ɗan adam yana da wasu ɗabi'a. Shi ɗan adam, inna insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid, kuma ya san haka yake. Kuma wurin son alheri, wa innahu li hubbil khair,
وإنه لحب الخير لشديد.
wurin son alheri yana da tsananin so, wurin neman alheri sai kaga ana gwagwarmaya. Wani mawaƙi ya ce tsakanin ɗan adam da kuɗi ana ƙaramin murya saboda mai kuɗi, saboda kuɗi. In ka ji ana sassauta murya, ana neman kuɗi a wurin inda za a same su. In ya faɗa ba zai samu ba. Ana ɗaga sauti saboda kuɗi. In ka ga an samu kuɗi wurin rabo, ana neman a yi zalunci, wannan zai ɗaga cewa bai yadda ba, wannan ma bai yadda ba, har a kai hannu saboda mai saboda kuɗi. Ana neman sulhu, a nemi ya za a daidaita, saboda mai saboda kuɗi. To ɗan adam haka yake. To masu irin wannan ɗabi'o'i, Allah madaukakin sarki ya san ɗan adam haka yake. Al-insanu huna huwa al-insanu min haythu huwa min ghairi iktisas bi wahidin bi ainihi. Ɗan adam ɗin dai haka yake, ba wai wani da aka ambata ba, jinsi ne na ɗan adam, kowa ɗabi'arsa kenan, halinsa ne. Fa hadha sha'anul insan min haythu dhatuhu wa nafsuhu wa khurujuhu an hadhihi sifat bi fadli rabbi. Kuma fitansa a cikin wannan sifa sai fa da taimakon Allah, sai wanda Allah ya taimaka mishi, wa tawfiqi, sai wanda Allah ya dace da shi, wa minnatihi alayhi, sai wanda Allah ya mishi baiwa. La min zatihi, ba wai don saboda zati da kawai zaka samu wannan ba. Fa laysa lahu min zatihi illa hadhihi sifat wa ma bihi min ni'matin min Allah. Kuma sannan da samun wata ni'ima ce daga wurin Allah shi kadai. Fa huwa alladhi habbaba ila abdihi al-iman. Shi Allah shine wanda ya soyar da imani ga bawansa, wa zayyanahu fi qalbihi, kuma ya ƙawata shi kamar yadda ya faɗa cikin Alqur'ani, wa habbaba ilaykum al-iman.
وحبب إليكم
Sai Allah madaukakin sarki ya ce fadlan min Allah wa ni'ma.
فضلا من الله ونعمة.
Wallahu alimun hakim.
والله عليم حكيم.
Ko baya ne?
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Yawa. Sai kuma me? Ulaika.
أولئك هم الراشدون.
A sai imanin nan ba da ƙarfin kake samun sa ba. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman.
حبب
Allah shine ya so muku imani kuma ya ƙawata shi a cikin zukatanku.
زينه كرها.
Wa ma kunna linahtadiya.
لولا أن هدينا الله.
Wallahi ba mu zama shiryayyu ba, ba don Allah ya shirye da mu ba, ba don Allah ya mana baiwa ba. Wataƙila da yanzu ka tashi a cikin wasu mutane daban, kaga waɗansu mutane suna bautan gumaka, kaga wani ya zama ɗan bidiya, ayi ayi ya gane, Allah bai nufa ba.
Wani ya ta dukan kirjinsa, wai zikiri yake yi. Wani ya faɗi a ƙasa, ya ɗibi wani ƙasa ya buga wa kansa, wai zikiri yake yi. Wani yunwa ya kama shi, ya shiga cikin wani hali, har ya koma zikirin shinkafa, shinkafa da taliya. Ya rabu da Allah. Ko ba ku ji ba? Ballantana ma yanzu irin wannan zamani ba ku san me ake ciki. Tun ana zikirin Allah Allah har an koma shinkafa. To dole ya kamata shugaban ƙasa ka kawo shinkafa da taliya. Don gashi nan wasu sun rabu da Allah, sun koma zikirin shinkafa, shinkafa da taliya. Saboda haka idan kaga ka samu ni'imar imani, ka gode wa Allah. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum.
حبب.
Ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Lokacin da kaga kana musulmi, iyayenka suna musulmai, iyayenka suna musulmi, ka gode wa Allah. Ba kowa ya samu haka. Cikin annabawan Allah da Annabi Ibrahim shine musulmi da ƴaƴansa, babansa ba musulmi ba. Cikin annabawan Allah ga Annabi Nuhu, za mu zo suratul Nuhu, ɗansa ba musulmi ba ne, matarsa ba musulma ba ce. Annabi Lutu, matarsa ba musulma ba ce. Amma kai ya zama kana musulmi. Shi yasa Alqur'ani ya gwada mana wani bawan Allah, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Me yake cewa? Sannan sai ce sannan wasu malaman tafsiri suka ce Sayyidina Abubakar lokacin da ya kai shekara 40, lokacin da ya karɓi musulunci, babansa ma ya karɓa, ƴaƴansa suka karɓa, ya ga kowa nashi yana musulmi, sai ya godiya wa Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Ya Allah, ban san ma godiya da zama ba, ka cusa min godiyan in faɗa ma abin da kake so in faɗa don ka cewa na gode, kuma sannan ka bani ikon yin aiki da zaka yi da shi. Wa aslih li fi zurriyyati, Allah ka gyara min zuriyata, ka sa zuriyata ta zama na ƙwarai.
مم.
Inni tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, ina cikin musulmai masu miƙa wuya. Sai Allah ya ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Na'am. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne waɗanda ake karɓar mafi kyawun abin da suka aikata.
عنهم أحسن. مم.
Wa natajawazu an sayyi'ati aw wa yatajawazu an sayyi'ati, ana gafarta musu kurakuransu.
ويتجاوز عن مم. في أصحاب الجنة.
Saboda haka fi ashabil janna, suna cikin yan aljanna. Bai bar duniya ba sai da manzon Allah ya ce dan aljanna. Qur'ani ya tabbatar da abokin manzon Allah. Iz yaqulu li sahibihi
إذ يقول إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Yaya? Saboda haka illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In kun ki ku taimaki manzon Allah, Allah fa ya riga ya taimake shi. Ko ka taimaki wannan addini ko kar ka taimaka, Allah ya yi alkawari zai taimaka wa addini. In kun taimaki addinin, Allah zai taimake ku. In kun yi, kun yi wa kanku. Amma da za ku juya baya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
In kun ki taimakon addini, Allah ya canja wasu mutane ba ku ba, ba su kama da ku, ya kawo masu taimakon addinin Allah. Yujahiduna fi sabilillahi wala
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Kafin ka karanta wannan aya, Allah ya ce in kun yi da kun bar addinin a musulunci.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم.
Man yartadda minkum Yaya suke?
يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Ya ku masu imani, idan ya ladina amanu man yartadda minkum an dini, duk wanda yayi ridda ya bar addininsa, aka ce zai taimaki addini yaki ko ya fita musulunci, kai wa kanka, wa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da wasu irin mutane, yuhibbunahum
Man yartadid Fasawfa
يحبهم ويحبونه.
yuhibbuhum, suna son, saboda haka Allah yana son su, su ma suna son Allah. Ya suke?
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Saboda haka azillatin alal mu'minina, suna kaskanta kansu, suna sauƙi ga mu'minai masu imani. Su ba sa tsanani ga mu'minai. Duk wanda kaji zai kira sunan mu'mini mai imani, wanda ma har Allah ya ba da shaida cewa abokin manzon Allah, wanda Allah ya tabbatar da dan aljanna ne a harshen manzon Allah, kaji mutum ya fito ya ce kafiri ne, to shine kafiri. Wanda zai tsine wa sayyidina Abubakar, ai ka san shine tsinanne.
Sai.
Wanda zai ce sayyidina Abubakar kafiri, ka san shine kafiri. Wanda zai la'anci sayyidina Abubakar, ka san shine la'ananne. Yan shi ake. Saboda haka tsakaninsu da musulunci kamar tsakanin sama da ƙasa. Musuluncin ya zo ne ta hanyar su sayyidina Abubakar da Umar. Su ne sabon manzon Allah, su ne amintattun manzon Allah, su ne in ka zo fada manzon Allah za ka ga su tare da shi. Amma ka ji wani ba kunya yana tsine wa sayyidina Abubakar, har ma a nan Najeriya wai yana kiran sayyidina Abubakar Garbati, wai ya ce wa Aisha ce indo wai gida Garbati me wannan, Allah ya la'ance shi.
Amin.
Wai don ya walakanta sayyidina Abubakar, sai wai ai kun san Garbati ya ce kaza, saboda Hausa suna cewa Abubakar Garba ko? Don haka bari ya ce wa sayyidina Abubakar ya kasance da shi dan shi ake. Allah ya ƙara kunyata su.
Amin.
Saboda haka Qur'ani ya tabbatar mana da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi abokinsa sayyidina Abubakar. In kun ki taimakon addinin Allah, ya taimaki addini da sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, duk sun ba da gudunmawa. Yayin da manzon Allah ya hijira ya shiga kogo, da waye tafi? Da sayyidina Abubakar. Kafin a shiga kogon, sayyidina Abubakar ce, ya Rasulullah, kar ka shiga kogo, dutse ne ba mu san me ke ciki ba, bari in fara shiga, in wani abu ne da zai halaka ɗan adam ni in halaka, kai ka tsira. Wannan yana ƙaunar annabi ko baya ƙaunar annabi? In ba masoyin ka ba zai wannan? Ya fara sa kai, sai da ya bincika ya tabbatar da komai lafiya, ya leƙo shi, ya Rasulullah, bismillah. Sannan manzon Allah ya shiga. Sannan a ce wannan za ta tsira mutane. Manzon Allah ya ji bacci, yana jin bacci, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, cikin kogo muke kuma neman mu ake, ba filo, ga kafa na, bari in shimfiɗa maka ka kwanta a kafa na. Annabi ya sa kansa a kafan manzon, a kafan sayyidina Abubakar. Kafan sayyidina Abubakar shine matashin kanwa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ana neman su a gari, yanzu ga su nan sun zo haddar da kogon, kafirai masu neman su. Hankalin sayyidina Abubakar ya tashi, yana ce, ya Rasulullah, da ɗayansu zai leƙa ƙasa da ya gan mu, ya Rasulullah. Hankalin sai tashi. Sai manzon Allah ya biyo yana gaya mishi, iz yaqulu li sahibihi la tahzan.
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
A yayin da yake gaya wa abokinsa, waye abokin nashi? Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye mai magana? Manzon Allah. Waye abokin? Abubakar. Me ya gaya mishi? La tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, ba abin da za su iya mana. Ga kan manzon Allah a kafarsa, yayin da ya miƙe kafan aka ce kunama ta sare shi, ta sarewa sai na Abubakar. Amma saboda girman kafan manzon Allah, kan manzon Allah na kansa, na kafarsa, bai iya motsawa ba, ga dafin na shiga jikinsa, sai da yana zub da hawaye, hawaye ya zubo a fuskar manzon Allah.
Sallallahu
Sai annabi ya tashi, sai ya ga fuskarsa ta ja, sai ya gane na cikin damuwa, ya ce me faru?
Sai ce, ya Rasulullah, wani abu. Ana leƙawa sai ga kunama ce ta sare shi. Manzo Allah ya kama wurin sai ya mishi addu'a. Yana addu'a sai ga dafin ya tafi. Iz yaqulu li sahibihi
لا تحزن.
Yayin da yake gaya wa abokinsa, kar ka yi bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Don haka kenan ɗan adam wato yana da irin hali da ɗabi'o'i nashi da Allah ya ambata. Mai babakere ne da handama, mai yawan zalunci ne, mai ɗagawa ne, mai son kai ne. Amma sai Allah ya ce akwai waɗansu mutane da su kan ba sa ciki, su ne masallata. Allah ya ƙawata su da haske na imani, eh?
إلا المصلين.
Sai masallata. Fa huwa alladhi habbaba ila abdihi al-iman. Allah ya sanya wa bawansa imani, wa zayyanahu fi qalbihi, ya ƙawata shi a cikin zuciyarsa, wa karaha ilayhi al-kufra wal fusuq, ya kyamaci kafirci da fasikanci da sabon Allah. Wa huwa alladhi kataba fi qalbihi al-iman, shine wanda ya rubuta imani a cikin zuciyarsa. Wa huwa alladhi yuthabbitu anbiya'ahu, shine wanda yake tabbatar da annabawansa, wa rusulahu, da manzanninsa, wa awliya'ahu, da waliyansa, ala dinihi, akan addininsa. Wa huwa alladhi yasrifu anhum as-su'a wal fahsha, shine wanda yake kawar musu da alfasha da mummunan abu. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wa ma kana li nafsin an tu'mina illa
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Babu wani rai da za ta yi imani sai da izinin Allah, sai Allah ya ba da izini. Har yanzu Allah ya ce, wa ma yazkuruna illa an yasha Allah.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله.
A wani wuri yake, wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Duk wanda kaga ya samu imani da sanin Allah, Allah ya ce za ka zama mai imani, sai ka zama. Fa huwa rabbu jami'il alam, shine ubangijin dukkan mutanen duniya, rububiyatan shamilatan li jami', shike kulawa da dukkan kowa da kowa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san ma fil alami min zawatin wa af'alin wa ahwalin, duk abin da ke faruwa a duniya gaba ɗaya da sanin Allah subhanahu wataala. To don haka dan adam yana da wani hali, innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazua, wa idza masahu alkhairu manu'a. Sai ce illal musallin, sai masallata su ne ba su da wannan mummunan ɗabi'a. Allah ya cire shi, saboda likita baya ba da wannan magani, maganin kwaɗayi, maganin girman kai, maganin handama, maganin babakere, maganin munafurci, maganin hasada. In ka je wurin doctor ka ce, doctor, wallahi jiya jiya ciwon girman kai ya kama ni, zai baka?
لا.
Doctor, wallahi ciwon handama ya kama ni, zai baka?
لا.
Ciwon munafurci, zai baka magani?
لا.
Da ya auna ya auna sai ce, wallahi ni dai ba ga komai ba, sai dai kana da ɗan hawan jini, ko kuma kana da diabetes, ko kana da ulcer. To amma wane ne zai baka maganin girman kai, maganin hasada, maganin munafurci, maganin handama da babakere? Ƙur'ani. Wani cikin magabata ya ce ba mutumin da zai zauna inda ake karanta Alƙur'ani ya tashi cikin masu asara.
Na'am.
Ba yadda za ka yi, saboda Ƙur'ani ya ce, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Yaya?
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Babu wanda zai zauna inda ake karanta Qur'ani ya tashi cikin asara, babu shi. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba za su haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum, suna karanta littafin Allah kamar da muke karanta, ana darasin sa tsakani, illa nazalat alaihim sakina, sai nutsuwa ya sauka a cikin su. Ku duba, kowa cikin nutsuwa, kowa ba abin da ya dame shi kamar ya ji kalmar Allah. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, sai rahamar Allah ta kewaye su, wa haffatuhum malaika, sai mala'iku sun kewaye wannan wuri.
Wa zakarahumullahu fi man indahu. Sai Allah ya ambaci waɗannan da suke masallaci suke sauraron littafin Allah, sai Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke tare da Allah, ce ga bayina a wuri kaza suna ambato. Ba ma wannan ba, Allah yakan sanya mala'iku su yawo a duniya, su je ina ake ambaton Allah, in sun je wurin ce ku zo, ku zo, ku zo ga wurin, sai su zauna su kewaye wurin, su yi ta nema muku gafara. Sai Allah ya tambaye su ina kuka fito, ce mun fito wuri kaza ya Allah. Me ake yi a wurin? Ana ambaton ka ne ya Allah, ana neman aljanna, ana neman tsaro daga wuta. Allah ya ce waɗanda suke wurin sun taɓa gani na ne? Mala'iku su ce ya Allah ba su taɓa ganin ka, amma an karantar da su matsayinka da girmanka, sun gane kai kaɗai ka cancanci abota. Sai Allah ya ce to yaya da sun taɓa gani na? Sai mala'iku su ce da sun taɓa ganin ka da babu abin da za su yi banda begen ran da za su haɗu da kai sai ta bautar ka. Sai Allah ya ce to me suke so in ba su? Sai mala'iku su ce ya Allah aljanna suke nema.
Na'am.
Sai Allah ya ce sun taɓa ganin aljanna? Ya Allah ina suka gani? Aljanna akwai mala ayn ra'at wala udhunun sami'at, abinda ido bai taɓa gani ba, abinda kunne bai taɓa jin labari ba yana aljanna. Zuciyar ɗan adam bai taɓa tunawa ba sai ka ji aljanna za. Sai Allah ya ce sun taɓa gani? Ba su taɓa gani. Sai Allah ya ce to yaya idan da sun taɓa ganin aljanna? Sai mala'iku ce ya Allah da sun taɓa ganin aljanna da ba abin da za su roƙa a wurin ka sai aljanna. Shi yasa wauta ne babba a wurinka da ka tashi addu'a ka fara neman duniya, ka fara neman abin da ya fi tsada aljanna. Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Sai Allah ya ce to me suke so in tsare su? Ce ya Allah suna neman ka tsare su gaban shiga wuta. Sai mala'iku su ce ya, sai Allah ce mala'iku sun taba ganin wuta? Sai mala'iku ce ya Allah ba su taba ganin wuta ba. Sai Allah ce ya da sun taba ganin wuta? Sai mala'iku su ce ya Allah da sun taba ganin wuta da ba abin da za su nemi tsare gaban wuta. Sai Allah ya ce to ya ku mala'iku ina shaida muku, duk wanda ya zo wannan wuri ya saurari wa'azi ya zauna da shi aka tashi a wurin yana sauraron ayoyin Allah, duk na gafarta musu.
Allahu akbar.
Kuma duk na ba su aljanna, kuma duk na tsare su gaban shiga wuta. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Sai wani mala'ika ce ya Allah akwai wani shi ba ya zo ne don sauraron wa'azin ba, ya zo ne wurin saboda akwai wani babban mutum a wurin, akwai kwamishina ya zo, ko akwai minista, ko akwai gwamna. Ya ji labarin mai girma His Excellency Gwamna Umaru Fintiri yakan zo wurin wannan tafsiri, shi ma bari ya riƙa zuwa yau ko zai dace. In ya zo yau ce ya zo, ko a ce a bai zo ba, to wata kila gobe zai zo, sai ya zo. In ya zo gobe a ce yaya bai zo ba, ya zama tsammanin wara buga malam ya ki noma yana jiran zakka kuma ba a yi ruwan sama. Saboda haka wannan sai ya dace ranan sai ga gwamnan ya zo kuma ya tambayi biyan bukatarsa, aka biya mishi buƙata. Kaga kenan shi ya zo ne saboda wa? Saboda gwamna, kuma ya samu biyan bukatarsa a wurin gwamna. Dama ya yi kirdado, daga nan ma wata kila da zai ƙara zuwa. Sai Allah ya ce ba dai ya yi haƙuri ya ji wa'azin ba, ya ce to shi ma an gafarta mishi. Ina ne zaka je ba don Allah ba amma irin wannan gata sai wurin wa'azi. To saboda haka kenan kaga Allah madaukakin sarki yana gwada mana ɗan adam a duk lokacin da ya zo ya zauna yana sauraron littafin Allah, Yana sauraron littafin Allah subhanahu wata'ala, a lokacin Allah madaukakin sarki zai ba shi ainihin wato lada. Na Allah subhanahu wata'ala zai sanya shi ya samu lada saboda ya zauna yana sauraron ainihin wato littafin Allah. Wanda ke sauraron littafin Allah, Allah madaukakin sarki zai ba shi lada. Mala'iku suna kewaye irin wannan wuri, rahama yana sauka. Don haka shi yasa ba mutumin da zai zauna a wurin karatun Alqur'ani ya tashi ya asara. Wa nunazzilu bil qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Qur'ani yana maganin da likita baya ba. Akwai shifa'u lima fi sudur, abin da ke zuciya na munafurci, na girman kai, da an yi wa'azi sai ka ji ka warke. Amma baya samuwa sai gawa ga mu'minai masu imani. Wani bawan Allah a ƙasar Larabawa yana karantawa a wani littafi, Afala Yatadabbaruna Alquran. Wani bawan Allah ya yi rubutu akan tadabburi akan Alqur'ani, ka riƙa lura da Qur'ani, ba ka yi karatu a'a, kana karanta aya kana gane ma'anarsa. Sai ya ce wani bawan Allah ya samu ciwo a ƙasar Larabawa, ya nemi duk likita ya kan samu magani. Sai aka ce mishi akwai wani doctor a America. Sai ya sayi ticket don ya je wurin doctor ko zai samu magani. Yana zuwa wurin likitan a asibiti, sai aka ce likitan yana wani gadi, wani lambu da marasa lafiya duk suna zazzaune a ƙasa a cikin ciyawa. Wannan bawan Allah Balarabe yana zuwa sai ya samu likitan ba musulmi ba ne. Ga patient suna zaune, ga wani loudspeaker kan itace, shi kuma likitan ya zauna shiru. Wayannan marasa lafiyan yana zuwa sai ya ji me ake karantawa wayannan patient, Qur'ani aka saka ana kira'a. Yana gama sauraro sai ya ce to kai kuma me kawo ka? Sai ya ce wallahi ban da lafiya ne, kaji kaji kaji. Sai ya ce kaga wannan duk masu cuta ne irin ka, amma ni ba musulmi ba ne, amma na san tasirin wanda duk ya yarda da Alqur'ani, to in an sa mishi littafin Alqur'ani yana ba shi magani. Saboda haka shi yasa na kawo waɗanda yake musulmi in sun zo, har ma da wanda ba musulmi ba, in yayi imani ya saurari Qur'ani yana warkewa. Don haka yanzu bari in tambaye ka, anya kana karatun Qur'ani? Sai ya shiru ya ce to lalle za ya yi kunya, ya jima bai karanta Qur'ani. Ƙarshe ya koma karatun Qur'ani, sai Allah ya bashi lafiya, ya samu waraka daga cutan da yake damunsa. Saboda wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani na warkar da masu imani, amma Alqur'ani yayi magana akan wani magani wanda Allah yana ba da shi ga kowa, amma bai ce mu'minai suke samun wannan warakan. Qur'ani sai ya ce wato mu'minai ne kawai suke samun wannan waraka. Wala yazidu zalimina illa khasara.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Azzalimai bai kara musu komai sai tabewa. Amma da alarama da Allah ya tashi magana akan kudan zuma, zuma yana maganin ciwon ciki, zuma yana magani da yawa. Ko ƙonewa mutum yayi da wuta, in an shafa mishi zuma baya sa fatan ya tashi. Zuma na da magunguna da yawa. Qur'ani ya ce ya kharuju min buduniha sharabun.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Sai ya Na'am.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
To ka zo kan magana.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Kaga ya kharuju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, sai ce fi shifa'un linnas.
فيه شفاء للناس.
Shifa'un linnas, waraka ne ga dukkan mutane, da musulmi da kafiri, in ya sha zuma zai warke. Amma Qur'ani fa, sai Allah ya ce wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Sai ce shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Waraka ne, ana samun sauƙi amma ga masu imani. Wani likita a America, an yi wani cuta a America, a sashin ciwon ya yi kama da haka. Mafi yawa wanda ba musulmi ba su suka fi kamuwa da ciwon. Sai likita ya lura mafi sai ya gano makarin ciwon, ashe duk mutumin da yake sheƙa ruwa a hancinsa ya face sau uku, to ciwon ba zai kama shi. Sai ya zama musulmi zai sheƙa ruwa ya face a rana wurin sallah sau biyar zai alwala. Sai wani musulmi ya zo ciwon ya kama shi a America, sai ce, ah, kai, are you really a Muslim?
Ya ce, "Yes, I'm a Muslim." "Are you observing five times daily prayers?" Ya ce, "No, I'm not observing." "Kana sallah sau biyar?" Ya ce baya yi. Ya ce, "Oh, that's fine. Abin da ya sa kenan ka samu wannan ciwo." Mafi yawan musulmi da suke sallah, ban san sirrin ba, amma ciwon nan bai kama su. Da likitan ya zo bincike, sai ya samu a sai wurin alwala ne. In ya sheƙa ruwa ya fyace, sai ya ba shi kariya daga wannan ciwo.
Na'am.
Saboda haka ko da azumi, manzon Allah ya ce in ka zo sheƙa ruwa da azumi, kar ka sheƙa da ƙarfi, ka sheƙa kaɗan, saboda in ka sheƙa da ƙarfi zai iya wuce cewa wato ɗan adam na da ɗabi'a da ya kamata ya gyara. To waɗannan ɗabi'o'i, halayen, akwai waɗanda cutar nan bai kama su ba. Allah rama, su wane ne? Illal musalli.
إلا المصلين.
Allah ya ce sai dai masallata. Su waye?
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Saboda haka su wayannan masu sallan su ba sa cikin wayannan handama da babakere da ciwon girman kai da waye da waye. Allah ya ce illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun, ila qawlihi walladhina hum ala salatihim yuhafizun. Zakara Allah ta'ala as-salata fi awwal al-awsaf al-hamida. Farkon wayannan sifofi abin yabawa, sai Allah ya fara da sallah. Wa fi akhiriha, ƙarshen sama, sai Allah ya sake ambaton sallah don ya ƙarfafa. Wa bi hadha, da wannan ne, yu'rafu anna salata, ake gane cewa lalle sallah a'zamul a'mal, shine mafi girman wato ayyuka. Ba'da shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, bayan shaidawa ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, lalle annabi Muhammad manzon Allah ne, ba abu na biyu kamar sallah. Wa anna salata aslun li kulli khair, kuma sallah ita ce asalin alheri ga dukkan komai. Wa mabda'un li hadha al-mazkur kullihi, kuma wannan abin da aka ambata alkhairin sa gaba ɗaya aka fara da sallah, saboda sallah na da girma, da kauli tabaraka wa ta'ala: wasta'inu bis sabri was salah.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Wa innaha
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce ku nemi haƙuri, ku nemi taimako wurin yin sallah da yin haƙuri. Wa innaha lakabiratun, abu ne mai girma, illa al-khashi'in, sai ga masu tsoron Allah. Fa hiya aunun ala kulli khair, tana taimako akan dukkan wani alkhairi. Saboda haka alladhina hum ala salatihim da'imun, masu yin sallah suna dawama wurin yin sallah. Fihi isharatun ila fadlil mudawama, wannan yana nuna cewa suna dawama wurin yin sallah. Kuma Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Yaya?
للسائل والمحروم.
Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su wayannan bayan Allah waɗanda Allah ya cire handama da ƙeta da babakere da girman kai, har yanzu ga sifar su na gaba. Wallazina hum, ay wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne, haƙƙi na zakka, haƙƙi na sadaka. Lissa'ili wal mahrum fihi, cikin wannan dukiyar tasu akwai haƙƙi ga wanda ya roƙo, ga wanda kuma aka haramta mishi baya iya roƙo. Saboda haka sai kenan wannan akwai faɗakarwa, wanda yake da dukiya ya ɗauki abin da Allah ya bashi ya bayar, mimman la kasba lahu wa man iftaqara ba'da al-ghina, cikin wayanda Allah madaukakin sarki ya sanya ba su da hali da kuma waɗanda suke talakawa ne, in aka taimaka musu za su samu ci gaba. Ta yiwu kai ma da ba haka kake ba, sai Allah ya sanya ka samu wadata. To ka tuna da irin wayannan mutane don ka samu lada wurin ba su tallafi da taimako. Sai Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Ci gaba.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Har yanzu su ne waɗanda min azabi rabbihim mushfiqun, suna jin tsoron azabar Ubangiji. As-sana'u ala man kafa min azabillah, Allah ya yabo ga wanda ke tsoron azabarsa. Li'anna man kafa min shay'in ittaqahu, duk wanda ke tsoron abu, wanda ke kiyaye abu, to kaga zai ji tsoron sa. Duk mutumin da yake kiyaye abubuwa, to zaka ga yana taka tsantsan, akwai alamar tsoron Allah tare da shi. Fa idza kafa min azabillah Fala budda an yattaqi asbab al'azab. In mutum ya ji tsoron Allah kuma ya ji tsoron azabar Allah, to duk abin da zai kai shi ga shiga azabar nan zai kiyaye. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, inna azaba rabbihim
إن عذاب ربهم غير مامون.
Azabar Ubangiji ba abin amincewa ba ne. Saboda haka la yanbaghi li ahadin an ya'manahu, bai kamata ga wani ya amincewa kansa wurin azabar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa alƙarya, shin sun amince ne azabar Allah ya zo musu duhan wa hum yal'abun?
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Afa aminu?
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Afa aminu?
أفأمنوا مكر الله؟
To ka zo kan aya.
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Ba mai amincewa azabar Allah ya sakankance sai mutane taɓaɓɓu da suke asara. Shin mutane sun amince ne azabar Allah ya zo musu lokacin walaha, suna jin ɗan sanyi damshi damshi, safiya suna kwance suna bacci, kawai su ji azabar Allah? Ko suna yadda da azabar Allah ya zo musu suna cikin wasanni? Ko sun amince ne Allah madaukakin sarki, sun amince wa makirci na Ubangiji ya kawo musu azaba lokacin da ba su tsammani? Ba mai amincewa da azabar Allah ya zo a kowane lokaci sai mutane waɗanda suke masu asara. Sai Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, inna azaba rabbihim ghayr ma'mun. Sai Allah ya ce wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Li amanatihim ko?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Sannan
والذين
na Allah madaukakin sarki ya gaya mana wa'annan bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya gwada halinsu da ɗabi'arsu, su ne hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, suna kiyaye wato amanoninsu da alƙawurarsu, suna kiyaye shi, sannan kuma shaidarsu suna kiyayewa. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana sun kare farjojinsu, ba sa zina, sun tsaya sun yi sallah saboda Allah. Don haka wannan na karantar da mu wujubu ada'i kulli amanatin, wajibi ne a bayar da kowane amana, wal wafa'i bi kulli ahadin, da cikawa ga dukkan kowane alƙawari, wal qiyami bi kulli shahadatin, da kuma tsayawa akan kowane shaida tahammalaha al-insan, wanda dan adam ya ɗauka. Shi yasa dole ya tsaya ya tabbatar da ya ba da shaida. Don haka Qur'ani ya ce wallazina hum li shahadatihim
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Su wayannan bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke kiyaye ainihin wato shahadodi. Duk lokacin da suka tsaya za su ba da shaida, Allah madaukakin sarki ga abin da ya ce, ga abin da ya aza musu, su kiyaye su ba da ainihin wato shaida da Allah madaukakin sarki ya ce a tsaye da shaidan saboda shi. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da kiyaye amana da alƙawura, shaida ma na ciki, amma don Allah ya yi ta'akidin abin ya kuma ƙarfafa shi, sai ya sake biyowa wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Bi shahadatihim ko bi shahadatihim ya zo da matsayin ainihin wato jam'i, kuma ya zo a matsayin mufradi, cewa shaidar su ko kuma shaidodin su. Saboda Allah ya ce a tsaye da shaida, ya ce ya ladina amanu kunu qawwamina bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Na'am. Saboda haka kenan kunu qawwamina bil qist, ku tsaya da yin adalci, shuhada lillah, kuna ba da shaida saboda Allah, kada ku ba da shaidan don wani Allah, ku yi shaida, ku ba da shaida saboda Allah subhanahu wataala. In kun yi haka, Allah madaukakin sarki zai sanya muku albarka cikin lamarinku. Wani aya na Qur'ani ya ce wala taktumu shahada.
ولا تكتموا الشهادة.
Wa man yaktumha.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Har yanzu Allah ya ce la naktumu shahadatallahi inna
ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Har yanzu Allah madaukakin sarki yana bayyana bayan Allah na ƙwarai, ibadur Rahman, sai ya ce wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور.
Sannan
وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wannan duk ayoyi ne da suke nuna tsaye da shaida, ba da shaida saboda Allah. Manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, shin ba zan ba ku labari da mafi girman alkaba'irai ba? Wa kana muttaki'an, manzon Allah yana kishingide, fajalasa, sai ya zauna, ya tashi ya zauna, fa qala ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Sai da manzon Allah ya riƙa maimaitawa da shaidar zur da ba da shaida na ƙarya. Fama zalu yukarriru hatta qulna laitahu sakata. Bai gushe ba manzon Allah yana maimaitawa, sai da sahabbai suka ce ina ma ya shu, saboda yayi magana akan shaidan zur, shaidan zur yayi yawa. Amma yanzu an samu waɗansu shi sana'ar sa wai zuwa ba da shaida, bai san yadda labarin ya faru ba, amma in za ka ba shi kuɗi ka ba shi labari ga yadda aka yi, sai ya je ya maka shaida. Ya sunan wannan? Shaidan zur.
Na'am.
Saboda lalacewa a ƙasar nan yanzu akwai waɗansu sana'arsu ka ba su kuɗi, in an yi mutuwa su maka kuka, su za su je gidan mutuwa. Wayan an zauna ba a kuka sai su sa a yi ta kuka, sai ga ƙato kawai yana kuka. A wayan biya shi kuɗin kuka. Manya-manyan birane ka je da yawa, wai Alhaji ya zauna an mishi mutuwa, to ba ma masu sa shi kuka, sai a sa shi kuka. Akwai wani kuma shi ya biyansa za a biya shi kuɗi ne don ya ba da shaida na ƙarya. Akwai lauyoyi da suke tsayawa su ba da shaida don Allah. Akwai wani lauya kuma har yanzu zai ce ga yamin gaskiya, abin da ka yi nan ka yi ɓarna ko ba ka yi ba. In ya ce ya yi ɓarna, ya ce to shikenan, mun san da za mu gyaro ta. A nan me zai kare kenan? Zai kare ƙarya. Ya ku lauyoyi, ku tsaya ku ba da shaida saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi togaci ya ce ha antum haula jadaltum anhum.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Faman yujadilu Allah anhum.
ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
To insha Allah gobe za mu tashi kan wannan magana akan shaida, sai mu ƙara insha Allah. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar. Insha Allah. Duk insha Allah kamar yadda aka gani, muna ta'aziyya da Dr. Umar Labbo cikin masoya wannan ƙungiya a jihar Kebbi, wanda mahaifiyarsa ta rasu a yammacin yau. Muna isa da ta'aziyya a madadin ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Sauran wanda muka rasa duk a nan jihar da sauran wurare duk muna ta'aziyya, Allah ya gafarta musu. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda shugaban ƙungiya ya gabatar jiya cewa an tura maluma jihohi su yi tafsiri kamar yadda aka saba kowace watan Ramadan. Wannan jiha tana daga cikin wayanda aka turo mana da zakuran malamai, manya-manyan likitoci na ilimi.
Dokta, sannu zuwa,
Wanda zai mana tafsiri kamar yadda aka saba shi ne Dr. Nasiru Abdulrahman, wanda yake gashi nan a hagu daga hannun shugaba na ƙungiya. Ya iso kuma insha Allah daga bayan sallar tarawihi, ma'ana ƙarfe 9, za a soma tafsiri kamar yadda aka saba a masallacin Sawo tare da mai ja masa baki Harama Usman Ibrahim Bariki Lahi, wanda shi zai ja masa karatu kamar yadda aka saba. Wannan ƙungiya ta wannan jiha tana musu maraba da zuwa, kuma tana da godiya da haɗin kai da ake bayarwa gurin halartar irin wayannan karatu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya sa mu cika da na'am.
Alhamdulillah, muna murna kuma muna farin ciki Zuwan Dr. Nasir Abdulrahman daga Katsina, kuna ganin shi ɗan ƙarami, babban wurin karatu, kuma shine shugaban majalisar malamai na jihar Katsina baki ɗaya, jihar da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina yake mata shugabanci Sautu Sunna. To shi shugaba ne a jiha Sheikh Yakubu Musa, shi kuma Dr. Nasir shi ne shugaban majalisar malamai na jihar Katsina. Saboda haka shi ne kuma zai jawa zai mana tafsiri a masallacin Jasawa. Lokacin da muke canjawa nake ƙoƙarin tashi a nan, in za mu tafiya kuma zai dawo wannan majalisi. Ya zama to ya ƙara sauran tafsirin da ake yi insha Allah. Kuma tare da shi Alarama Barikin Ladi, shi ma shi ne shugaban majalisar alaramomi na jihar Plateau. Saboda haka shi ma dama ya saba zuwa nan, tare da shi za a yi wannan tafsirin insha Allah. Kamar yadda sakataren alaramomi na ƙasa gaba ɗaya shi ke jawa shugaba na ƙasa ba. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya barka, Allah shi mana jagora. Akwai masu bukatu da yawa da suke ce mu taya su addu'a. Muna addu'a kowa da buƙatar suna kai Allah shi ya masa.
آمين.
Muna addu'a wannan ɗan uwa shugaban majalisar malamai na Gusau da aka mishi kisan gilla, Allah ka tona asirin wanda suka yi. Allah ka karɓi shahadarsa. Allah ka zama da Najeriya lafiya.
آمين.
Shugabanninmu na wannan jiha da na ƙasa baki ɗaya muna addu'a Allah shi su jagora. Allah shi karɓi azumin mu, halin da ake ciki na wahala da wahalhalu Allah ka ba mu sauƙi. Zafi Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka sassauta mana mu samu azumi cikin sauƙi. Allah ya karɓa mana azumi. Yanzu waɗansu a ƙasar Turai suna yin sanyi, mu kuma ga mu zafi, kuma duk azumin ɗaya. Ya Allah tausaya mana mu a Najeriya. Allah ya kawo mana sauƙi. Saboda haka Allah rama su.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لأخينا رئيس مجلس العلماء. اللهم اغفر لأخينا الشيخ أبو بكر حسن ماذا وارحمنا بعده. اللهم تقبل شهادته. اللهم اجمعه والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم عليك بالعدوان. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا واجعلهم عبرة لأولي الألباب. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم ألق في قلوبهم الرعب بما أشركوا بك ما لم تنزل به عليهم سلطانا. اللهم أحصهم عددا. اللهم أحص الظالمين وأعوانهم ومن ركن إليهم ومن والاهم عددا وقتلهم بددا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم أعنا على الموت وسكرته والقبر وظلمته والصراط وذلته ويوم القيامة وكربته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.